Tsoro ya ɗebe ɗan durin wannan kai. Da wannan na gaya ma wa kai jiya yana cika baki ɗan durin kuwa. Da wannan na gaya ma inda kaji ɗan yana cika baki ɗan babban bura wala sai dai bana fili ɗan durin kuwa. Da wannan na gaya ma wannan lokaci ba gudu ba ja da ɗan durin kuwa. Da wannan ina gaya ma ɗan dambe wallahi su koma gida su nemi tambaya ɗan durin wannan kai. Wannan na gaya ma ɗan dambe su koma gida ku nemi tambaya ɗan durin kuwa. Da wannan ka sani kai ba ta ratuwa a yi suna ɗan durin kuwa. Ana wannan na gaya ma ai hannu ya aiki ya saba ɗan durin wannan kai. Wannan na gaya ma waye ba bambanci ɗan durin kuwa. Wai yana kan hanya ana kira na wai yana cika baki yana zuwa cikin gurmada. Ya tsallake tarkon yau ɗan durin wannan kai. Wallahi ta zo mai da sauƙi ɗan durin kuwa da a ce hannuna ya faɗo da ya gani baya da wayo ɗan durin kuwa. Albaran na gaya ma ka san wallahi albaran ina gaya ma in dai dan mace ɗan durin kuwa. To wallahi duk ɗan nan da ka ja buge da cikin wuta ne ɗan durin wannan kai. Labaran ka sani ko gaban ka ko bayan ka ɗan durin kuwa. Wallahi duk ɗan nan da buge mai tafasara cikin wuta ya buge shi ɗan durin wannan kai. Sannan buge ni baya da wuya ba ni fansa ke da wuya ɗan durin kuwa. Albaran na gaya ma wallahi ko ka gidan mutum na gidansa ɗan durin kuwa in dai a ɓangaren dambe ne ɗan durin wannan kai. Labaran na gaya ma arewa kuma ya kwanta babba da yaro na mai haku ɗan durin kuwa. Labaran na gaya ma ina wani mai alwashi ɗan durin wannan kai. Labaran na gaya ma ka ji an ce ko fito gida sai ya ɗan durin wannan kai.
Da ka kawo bani da mutanen yinga. An ce yanzu arewa ka gama da su sun gane. An je hannu jar an ɗauko abu ga tsawo ga girma. An sa 150,000. Sai ga jiya cikin gidan nan ne. Ɗan litin na isa kuri. Kuma ɗan litin na isa doro. Wai aibo ya kore kaka jere. Gashi maye ka dawo aibo na gaba ya dawo ba.
A sha labaran. Labaran ai ka sani kafin duniya ta sani ka sani in dai dambe ne ba na gudun shi ɗan durin wannan kai. Ai labaran na gaya ma shi ɗan liti suka baki ne ɗan durin uwa. Ai ya san wata wallahi bai san wata ba ɗan babban bura uba kai. Ai labaran na gaya ma wannan ɗan kokuwa ne wallahi wani ya gani wani bai gani ba ai tun shekaran jiya na sun fara kuɗa shi ɗan durin uwa. Labaran na gaya ma ai ƙarfi banza ne in dai ba dabara ɗan durin wannan kai. Labaran na gaya ma katon mutum bai tada mai hankali ɗan durin uwa. Ai ka fi ni ƙarfi baka yi ni kai ɗan durin wannan kai. Labaran na gaya ma ɗan dambe in ya fi ni faɗin jiki ɗan durin uwa bai yi ni kai bai fi ni iyawa ba ɗan durin uwa. Labaran na gaya ma yadda na sani ba ta mace mai ɗan durin wannan kai. Yaro kuma gida ka nemi tambaya kai suna.
Yara yara wani ya mai ya Allah koro, Allah koro, Allah koro ba hago na yaro ba ma gaba jallaki. Ayi ayi gobe a ƙara jibi a ƙara sai juraye, rago baya iyawa goga. Daure dure bare sojoji.
Jin mu ayyuka muke shan kunu mu sha ci dan doron uwa da dan bukatu kashi.
Jawalala wannan gaba kura na Alhaji Lawai dan Jummai. Kai to Allah akbar Alhaji Hayya dan Zulu. Duk lokacin waɗansu ba a wayansu. Na faɗa ma ce amma 'yan dambe sun lalace, ga lokaci ya kama na amsa kuɗi. Ni dai kullum cikin shiri ne kwana na Ali ɗan ɗan bube. Shi yasa ce amma har yau na Ali bai waye ba. Shagu mata guda guda suka ɗauka suna gyarawa na abu mai turu, sai ka ga ɗan dambe bugu guda ya zamne, to babu guwayu. Kai to Allah akbar. Shi yasa Alhaji Hayya na Ali bai soyayya. Na Garba ɗan ƙauye ne, na Garba bai wahaye ba.
Kwastomomi wanda suke nesa, wato za su iya bugo muku waya kuma su sai kaya ba tare ma da za su zo suka turo muku kalar kayan da kuke so, za ku iya tura musu da shi?
Eh, alhamdulillah, yanzu haka ma tana faruwa, tunda muna da kwastomomi a wajen Najeriya ma da kuma cikinta. Duka suna ma'amaloli da mu ɓangaren siyan kaya, wasu ma dai ba a ga juna ba, haka ake ma'amalar, za a tura duk inda kake da buƙata, kuma cikin farashi mai sauƙi, ba tare da kai da za ka yi amfani da kayan ka samu matsi gurin mallaka abun ba.
Gaskiya ne.
Yawa shi.
To a Alhaji Jamilu, na ga kwastomomi wasu ma daga gefe, in ce da kuma ainihin abokanan aikin ka wanda kuke ciki, insha Allah rabi.
Hakika, salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Mun yi babban tanadi ga dukkanin wani wanda yake siyan kayanmu daga Najeriya ne ko cikinta ne ko ma dai daga ina ne. Insha Allah muna da kyautata mu'amala da kwastomominmu. Kuma muna sayar da shadda abin da ya shafi yadi ɗaya, biyu, uku har zuwa 10, bakwai, shida duk muna bayarwa. Saboda mu kayanmu gaba ɗaya muna yanka su ne pieces. Ba za mu ce sai yadi 10 ba.
Na'am.
Kuma insha Allah in ka zo, kamar yadda mai gida ya yi bayani cewa za ka samu farashi mai rahusa, to insha Allah ba matsala, za ka samu wannan farashi mai rahusa.
To.
Kuma ni ina zaune ne a shagon gidan gareji, ni nake manajin ɗin shagon gidan gareji Up Chase, shago mai lamba 166.
Na'am.
Sannan kuma kamar yadda ya bayani, muna da shago a gidan Aramma, muna da shi a gidan Liman Bala.
Na'am. Na'am.
To da haka dai muke kira ga kwastomomin, ya kamata su motsa su samu, su ma su zo su samu wannan garaɓasa da mai gida ya fitar ta wannan wata mai albarka.
Na'am.